Alƙaliya ta tabbatar, Ali, an kai mana abin nan gaba gaban nan, mun tabbatar kayan nan gashi a ƙasa guda 169,000. Kai Ali, sau nake in ga dabarin da za a yi a canja wannan kalma. Babu. Wannan ita ta bamu ƙarfin gwiwa muke gaya wa 'yan jam'iyyar APC, ku fito ku yi rawa ma daga yau. Ku fito ku yi rawa, APC ta tsaya muku, ku fito ku yi rawa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Idan ba a manta ba, kusan kowane lokaci jam'iyyar NNPP, wadda mai girma Rabiu Musa Kwankwaso yake jagorantar ta, da kuma shi gwamnanta na nan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, za ka yi ta jin kalmomi, musamman abin da wani lokacin kamar 'yan jam'iyyar APC a gwiwoyinsu sukan yi ƙoƙari su yi sanyi. Muke so mu sanar wa dukkanin ɗan jam'iyyar APC cewa wannan shine ma lokacin da zai miƙe tsaye gode wa Allah da wannan nasara da Allah ya bamu. A kusan lokaci mai tsawo ba ma Kano, da ni da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso muna Abuja, kuma muna bibiyan dukkanin abubuwan da ake yi da ya shafi rayuwar APC da kuma abubuwan da ake tafiyarwa akan abin da ya shafi jihar Kano. Ɗan APC jihar Kano ya daina kula da wannan abin da jam'iyyar NNPP suke yi, abu ne da suke yi na bankwana. Abin nan ne da ake cewa muna gaya wa al'ummar Kano, ku yi haƙuri, mun muku laifi farkon shigowar mu, mun muku rusau, mun taɓa mutuncin al'ummar ku, mun ci mutuncin mutane, domin kowa ya sani, ko yanzu na sha faɗa maka, ba program ƙwaya ɗaya da za mu yi a duniyan nan da ni da Musa Ilyas Kwankwaso da in za ka je ƙasan comment ɗin baka ga an zazzage mu, an ɗuɗɗura mana ashar ba. Akwai mutumin da ya kalle ni ma ya ce, da Allah wai gaban za mai ido ɗaya da rabi. So all of this, wannan tunda wani abu ne na tarbiyya ta jam'iyyar NNPP da abin da aka koyar da su, mu baya bamu mamaki, kuma bai taɓa sa gwiwoyin mu sun yi sanyi ba. Ina so in gaya ɗan APC ne, daga wannan ranar ta yau ya fara yin addu'o'i, dama yana yi, ya yi nafila, ya yi addu'a, ya yi azumi. Wannan kotu da wannan shari'a, cikin ikon Allah, sunanta nasara ta tabbata. Duk da dama zan zo kan gundarin abin da ya shafi wannan shari'a, amma ina so ne al'ummar Kano su gane duk program ɗin da suke ganin wannan gwamnatin take yi, program ne da ba ta da wani amfani, ba ma ya cikin tsarinsu. Abin da suka fara zuwa da shi, program ɗin da suka faɗa, idan Bature Dawakin Tofa yana nan a raye, ya fito ya gaya duniya cewa cikin program ɗinsu da suke da shi shine su yi rusau, a rushe guraren da ba a yadda a gini ba, makarantu, asibitoci, makabartu da sauransu. To sai naga an dakatar da wannan program ɗin. Me ya faru? Yau gwamnati bata cika shekara 100 da wani abu ba, kwana 100 da wani abu ba, amma an daina program ɗin da aka dinga dukan ƙirji ana gaya duniya wannan program ɗin shi muka zo yi, shi za mu yi, ba za mu sauka daga kansa ba. Me yasa aka daina? An rusa karatu, an rusa ma'aikatu, an rusa abubuwan da ya shafi kasuwanci. Duk wani abin da kake gani wani abu ne da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bari, legacy ɗinsa, aka zo aka hau ake amfani da shi. In an ce maka araba littafai, na Abdullahi Umar Ganduje ne. In an ce maka araba wani kayan sana'a, na Abdullahi Umar Ganduje ne. In an ce an ba da abinci, akwai na Abdullahi Umar Ganduje, akwai wanda Buhari ya bayar. Sannan wannan abin da ake na maganar karatu, ko suna so ko ba sa so, ba shi mutumin Kano yake da buƙata ba. Abinda mutumin Kano yake da buƙata shine ya samu kwanciyar hankali, ya je kasuwa, ya yi sana'a, ya samu kuɗi a aljihunsa, ɗansa ya je makaranta, ya ci abinci. Amma yau kana kallo duk wata masifa ta tabbata a nan daga al'ummar Kano, suna ganin ta, sun rasa yadda za su yi da ita. Da in an yi magana za a ce Abdullahi Umar Ganduje ne, jam'iyyar APC ce. Amma yanzu gashi kowa yana ɗanɗana kuɗarsa. Kuma waye yake mulki? Abba Gida Gida ne yake mulki. Wace jam'iyya ce take yi? NNPP ce take yi. Me yake faruwa? Malamai kun yi shiru, yan boko kun yi shiru, al'ummar Kano kun yi shiru. Me yake faruwa ne? Me yasa idan mai saukin kai ya zo sai a haushi, ai ta hayaniya, yan boko su yi, masu falsafa su yi, masu fashin baki? Amma yanzu kowa ya ja baki ya yi shiru, saboda Kwankwaso zai zo ya miƙe ya karɓi gidan rediyo awa 2, awa 3, ya ce malamai masu wa'azi, duk mutumin da ya gaya mana magana za mu gaya mar irin tamu ta siyasa. Sai za kuke jin tsoro? A yan boko.
Kwankwaso zai zo ya ce duk mutumin da ba ɗan siyasa ba ne ya shiga gonan mu, ko waye ko me tsawonsa, za mu mayar mar. Shi yasa kuke jin tsoro? Ina al'ummar Kano ne? Ina mutanen da suka dinga kuka jiya suna cewa ba a kyauta musu ba, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu abinci, babu sana'a, ba kaza? Duk kuna ina? Ya kuka shiru yanzu? Shi abban ya kawo waɗannan. So don haka ina son gaya muku, suna yin abin nan ne da ake cewa na ban kwana. Komi ya ƙare, tafiya ta zo ƙarshe, kotu ta kusa. Duk kalmar da suke faɗa yanzu sai dai a nemi kuɗin shari'a. Kuɗaɗen da Musa Iliyasu Kwankwaso ɗin nan ya zo yake ta faɗa za a karɓi bashi na kaza, ai maganar tana nan, mun san ta inda ta fito. Wanda aka ɗebe su agents, wanda za su bi shari'a, wanda za su yi yawo da shari'ar, wanda za su je guraren manya akan shari'ar, muna nan da sunayensu. Duk da na fara jin sunan wani babban mutum ya fara yawo jiya a social media. Jam'iyyar APC mun shirya tsaf, lungu, saƙo, ta ƙasa, ta sama, ta ruwa, duk ta inda ka biyo mana wallahi muna kallon ka. Domin Dr. Abdullahi Ganduje shine national chairman na jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Idan kana tunanin zaka zagaya cikin dare ka je gidan alƙali ko alƙaliya ko waye, wallahi Ganduje yana gurin, agent ɗinmu suna gurin. Da haka ba wani abu. Abin da aka fito aka faɗa, ina roƙon wanda koke-koken nan yawa kansa jiya, babban mutum ne, mai daraja ne, mai mutunci ne, mai kima ne, ba ɗan siyasa ba ne, baya siyasa. Abin da aka sani, iyayen ƙasa ne, su suke kula da me zai je ya dawo. Idan a ruwa ya zama gwamna, naka ne. Idan Ali Safiya ya zama gwamna, naka ne. Idan wanda baka so ma ya zama gwamna, naka ne. To babu dalili da za a ce wani mutum ya je ya tsaya tsakiya, wai ana tunanin shine zai zo ya yi mediating tsakanin jam'iyyar NNPP ko da masu shari'a, waye da za a yi a tabbatar musu da wannan. Wallahi billahi babu wannan magana. Mun sa ido muna kallo, kowa ya iya allansa ya wanke. Magana ce ta kai bantanka kawai in kana da gaskiya.
Yayin da ake shirin tafiya ita kotun ɗaukar ƙara, an ga kotunan nan sun sanar da cewa fa a Lagos da Abuja za a yi hukunci. Ya kuka ji da wannan a jam'iyyar ku ta
Wal faɗi gaskiya ne, dole ne mu ba mu ji komai ba, because ai muna da gaskiya, mun take gaskiyar mu. Ga ƙuri'a nan, ga ɓarawo, ga mai kaya. Kullum muna nan muna bibiyan ɓarawo, kuma kayan mu na hannu, muna nan muna bibiya. Lokacin da masu shari'a, in baka manta ba, shugaban masu shari'a na ƙasa, ina zaton ya yi press conference a kwanaki, ba press conference ba, ya rantsar da wasu alƙalai, ya kuma yi bayani, ya yi magana akan abin da ya shafi masu shari'a, barazana da ake wa masu shari'a, wasu gwamnoni da magoya bayansu, kalmomin da ake fitarwa akan masu shari'a. Ana gaya musu kalmomi na kisa, ana musu barazana da kisa, ana gaya musu ba za su kai labari ba idan sun yi shari'a. Wannan hujjoji da suka tattara gaba ɗaya, wadda har akwai jihar Kano a ciki. Report ɗin da aka fitar na jihar Kano shine lokacin da waɗansu jami'an gwamnati suka fito suka yi ikirari. Ikirarin nan, karkacewa idan an faɗe shi a baki, har yanzu yana nan a cikin zukatansu. Wannan ikirare-ikiraren da suka yana ɗaya daga cikin abin da aka haɗa har rahoto ya je gaban alƙalan nan da shugaban alƙalai na Najeriya, ya ga cewa to tunda akwai barazana akan alƙalai, alƙalai mutanen kirki, alƙalan da suke yin shari'a tsakaninsu da Allah, ba ma bin alƙalai cikin dare sai mun san waye shi, wane ne zai mana shari'a gobe. Wanda suke bi mun san su, kuma muna nan mun tara hanyoyin a Abuja, mun zuba CID, mun zuba al'umman mu. Na rantse maka da Allah, duk babban mutumin da ko rawani ne da shi ya je gidan wani alkali akan maganar shari'ar Kano, billahi lazi APC za ta fito da shi, kuma za mu zo mu faɗi sunansa, kuma za mu faɗi abin da ya kai, kuma za mu faɗi ta inda ya kai, kuma za mu faɗi da wa yake alaka. So ganin wannan dalili sai yasa
Kuna zargin wasu ne suna ana ƙoƙari su
Eh, akwai waɗanda suna nan. Ai ko jiya da social media ta dinga gara sunayen waɗansu, mu muka yi faɗa, jam'iyyar APC ce ta faɗa. Ai gano su aka yi ko fara ji aka yi. Kuma tunda sun fara ganowa, sun fara ji, akwai waɗanda dama su suna nan, su ba 'yan siyasa ba ne, iyayen ƙasa ne. Bai kamata a ce wai kana ganin su a wata jam'iyya suna kara ko suna mara wata jam'iyya don su ma bukatunsu na kansu ba. Dole ne ka tsaya, duk wanda Allah ya ba mijin iya ka kira shi baba. Ai shari'a ake yi, mu mun zo da hujja, su ma in suna da hujja su zo da shi mana. Kwanan nan kana ji lauyan su ya zo ya ce suna da hujjoji guda 99. Me na faɗa? Kun yi hira da ni, na ce wallahi ƙarya ne, ba wata hujja 99.
Kalma 99 a shari'a, to ka kira shari'an ma ba a yi ba man. Ai ya fi maka sauƙi idan har ka zo ka ce mai shari'an nan ta yi kurakurai guda 99, to ai is equal that kawai ba ta yi ba, ba ta yi shari'a ba. So magana ce kawai ku kare ƙuri'ar da kuka zuba. Ya aka zuba ta? Ta yaya ƙuri'an nan ta zo ba ta da stamfi? Ya aka yi babu signature? Kuma me yasa jam'iyyar ku ce kaɗai ta NNPP aka bugawa? Wannan ita ce magana. To kamar tambayar da Bashir ya mun, sun yanke hukunci ba za su yi shari'a a Kano ba, ba za a yi a Kaduna ba, ba za a yi Adamawa ba, ba za a yi ta a ko'ina ba sai Abuja sannan da Lagos. Lagos garin waye? In ka je Lagos wa za ka tarar? Mu ne za ka tarar don mun iya yarbanci. In ka zo Abuja ma sa ruwa ne da Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Duk inda ka fada sai kaga Ganduje wallahi. Da haka wannan abin da aka yi yayi daidai. Za a yi shari'a kamar tsirara, za a tuka kowa a Abuja, za mu ga kowa tinki ai.
Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka shine tanka. Kana batun Lagos, in an je ku za a gani. Don ma kun iya rabanci, Abuja ta ku ta tabbata cewa za ku yi musu abin da kuke so kenan.
Ah, menene abin da muke so face ga ƙuri'an mu guda 169,000, Kabiru, ba ta da stamfi, ba ta da signature, ba ta da kwanan wata, kuma an rasa ta ina aka shigo da wannan ƙuri'a. Da ita muka dogara, ita za a gani. Shi yasa na ce in ka je Lagos za ka gan mu ka ganta, ko ina ka je ita za a gani. Amma tun da yanzu mu ta ma Abuja za a yi, ita za ka taras tana nan a buhu buhu. Kafin ka gama, masu shari'ar ƙasa sun fa kai musu rahoton nan, sun kai musu rahoton shari'ar su, sun kai musu evidences ɗin da suka dogara da shi, duk abin da suka dogara suka yi shari'a. Malam Kabiru, alƙalan ƙasa sun kai appeal, sun tura appeal, shaidar da suka ta tabbatar musu da cewa eh, mun yanke wannan hukunci ne a bisa dalilai na kaza, ya riga mu zuwa. Saboda haka kafin mu je ma can.
Ina 'Yan jam'iyyar NNPP a ƙasa suke cewa ku ne ma watakila kuka zuba musu waɗancan.
A to kuma su suna ina a lokacin da aka zuba din? Da ba lokacin ake kama ɓarawa ba. Yanzu ka shigo ɗaki na nan mana, yanzu ban danke ka ba ai. Amma kar ka ɗauka dan mun ga kuskure sai mun faɗa. Shi yasa ya zama hujjar mu. Ai da suka zo suke zuba kayan su, muka ce ejen kun gani, kun shiru. Sabaga kun gani, kun shiru.
Maleka jihar Adamawa.
Na'am.
Jiya ne jam'iyyar APC ta yi rashin sanata wanda jam'iyyar ku ce, bisa samunsa da laifin ƙuri'un da ake zargin cewa na bogi ne aka rusa shi. Ya kuka kalli wannan a matsayin ku na jam'iyyar APC?
Ai wannan hukunci yayi mana daidai da aka fara da mu APC, kuma mun gode wa Allah daga wannan karan NNPP ta naɗa kayanta ta tafiyar ta.
Kamar ya? Ta tafi ina?
Su tashi daga Kano wallahi. Ai ta tabbata shari'a, ko an yi mana ko ba a yi mana ba, ko an tabbatar ko ba a tabbatar ba, shari'ar iri ɗaya ce da ta Ambo. Amba ya tafi, Abba zai tafi. Ambo sunansa wancan, shi sunansa Ambo, ya tafi, yanzu kuma Abba zai bi shi, domin dama dan Dan Juma ne da dan Jummai.
Abokin zama guza kenan?
In dai har masu sunan nan Ambo, Abba, da masu iya ɗiban ƙuri'a su zuba, to wannan ta tabbata, Amba ya tafi, Abba zai bi shi, kuma mazance ya ƙare, kuma jabbal kalam ta bakin Musa Ilyasu Kwankwaso.
Ta hanyoyin da ƙuri'un suka shigo ba.
Ai an gama, ai sata ce duk inda ka je. Bari ka ji wani abu da suka kasa ganewa. Ita su masu shari'a ba barayi ba ne, ba sa son ɓarawo, ba sa tare da ɓarawo, su masu ɗaura ɓarawo ne. So in ka ɗebi kaya, abin da suke fara yi, ina kayan? Da an kai ka yanzu gaban mai shari'a ka yi sata, zai ce ina kayan? Ai an sayarwa ne. Sai a ce a je a kamo shi. Ana zuwa, nawa ka saya? Zai ce na sai kayan nan 10,000 ne. Allah ya sa abin nan 100,000 ne. Sai ce shi ma ɓarawo ne, domin da ya je sai kayan 10,000, to ya taka abin da ake cewa na ɓarayi. To tunda akwai wannan satar da aka yi, ba alƙali da zai baka kasha. Abin da zai fara gaya maka shikenan, an fito da kaya, a cire kayan nan a ajiye, ina mai kaya? Ga mu APC.
Amma tsugunar ta kare ba.
Ƙuri'u miliyan 1 ƙasa, alƙalan ƙasa ba fa 'yan tagwaye ba ne alƙalan nan, ba kuma 'yan jarirai ba ne. Wanda suka yi shari'an sun je makaranta har university, har gaba da university in akwai ta, an yi shari'a sun tabbatar, idan su kar, ƙidaya kar, zama kar, gani kar, an ajiye gefe.
Abin da ke bada wannan tsoro a cikin wannan al'amari, shi sanatan ya fito ya ce dan ya yi shugaban majalisa ne fa a majalisa aka masa wannan ɗaurin ɓoyen ma.
Na'am. To wannan ita sa ai wai ce je yaƙe shi in na kan nema, wai aike shi? Shugaba shugaba ne, kar ka yaƙi shugaban ka in ma hakan ne. So in ma wannan ne, ai a Fabio ɗan APC ne zai so ya asarar kujera? Ƙarya ce. APC za ka ji sharri kala kala, kamar mutanen Kano ne nan na NNPP, ai an zalunce mu. Sanda suka yi satan suka zuba, kun ki cewa an zalunce su.
Sanda suka ce muka je aka ce mana ƙuri'un mu 890, muka yi magana aka ce mu je kotu, in faɗa kuka yi an zalunce mu, shiru muka yi. Amma tun da mun je kotu inda alkali yake iya tabbatar da gaskiya, an gano gaskiya, an fitar da gaskiya, an tabbatar ƙuri'ar bogi ce. Yadda Abba ya tafi, Abba ya tafi. Wallahi duk mutumin NNPP da ke Kano, ina ba shi shawara, kaman kun ba ai ka gansu farare dama, shi ma wancan Bafulatani ne, wannan ma ya yake. Saboda haka kowanne ya kama gabansa. Duk wanda ya san yana da wani kulli a jihar Kano a NNPP, wallahi tallahi ya fara ɗaura kayansa ya san da
Wani zai mamaki irin kalaman da suke fita daga bakinka, Honorable Ahmad S. Aruwa, na nuna tabbacin cewar kuna ganin nasara a wannan ɗaukarar da a jami'ar NNPP ta yi. Daman an daɗe ana zargin cewar shi jagoran naku kamar watakila yana shiga cikin shari'ar nan saboda yana da ƙarfin jam'iyya a sama, kuma gwamnatin jam'iyyar APC take ci a sama. Ba ku gani watakila kuna shiga hurumin jam'iyya, hurumin kotu da kuma abin da ya shafi alƙalai?
Ali Ali ga wuri ga waina ne. Ali, ga wuri ga waina ne. Ba zan karyata alƙasan ƙasa ba. Alƙalan ƙasa sun yi shari'a, sun kamo kayan sata, sun ajiye. Ali, dan za a kai ni gaba sai kuma in ƙi dogara da abin da aka yi min. Na ga gaskiya a ƙasa, ba ruwan wani jagoranmu na APC. Magana ce ta gaskiya. Ya fi sauƙi yanzu ka zo ka ce za ka yi min aikin, ce ga kuɗi na a ƙasa, ko sai ka fi jin daɗin yin aiki. Zan ce maka je ka dawo, sai gobe na baka kuɗi. Kayan mu na ƙasa, an tabbatar mana da nasarar farko a nan gida. Ba su yi rigima ba, ba su ƙaryata ba, ba su ce abin nan ba a sata ba. Alƙaliya ta tabbatar. Ali, an kai mana abin nan gaba, gaban nan mun tabbatar kayan nan gashi a ƙasa guda 169,000. Kai Ali, sau nake in gasa dabarin da za a yi a canza wannan kalma, babu. Wannan ita ta bamu ƙarfin gwiwa muke gaya wa 'yan jam'iyyar APC, ku fito ku yi rawa ma daga yau, ku fito ku yi rawa. APC ta tsaya muku, ku fito ku yi rawa. Gwamnati in Allah ya yarda ta jihar Kano, Gawuna ne da Garo za su dawo cikin gidan wannan gwamnati. Dalili, duk abin da zai nuna akan Amban nan satar ƙuri'a yayi aka zuba masa. Masu shari'an nan na appeal court ƙwarai da gaske, ai dan jam'iyyar mu in muka sa ai muna samun, ai babu barayi a cikin rukunin zuri'an mu.
Dan jam'iyyar
In ku akwai, to Allah ya raka taki gona.
Haure ne daman idan.
Haure ne. Ai mu ba mu saba ba. Me yasa mu yanzu ba a gano muna da ƙuri'un bogi ba? Me yasa ba mu iya satar ba? Me yasa ba mu iya zubawa ba? So duk wanda zai kalle mu a matsayin mun mara ɓarawo baya, to Allah ya sauwaƙe, ba za mu mara ɓarawo baya ba. Ambo yanzu yana ta ƙoƙari ne ya makale da abin da zai makale, ko ka ce a Fabio, ko ka ce wane ne. Magana ce in ka ɗebi kayan mutane an kama ka, ba laifi ba ne. Wannan, Ali, ita ce ta ba mu ƙarfin gwiwa. Shari'an nan ita ce ta ƙarshe a sanata, amma ba ita ce ta ƙarshe a gwamna ba. Amma nasara ce gagaruma da kashi 75 daga cikin 100. Kuma idan appeal court ta tabbatar mana da cewa abin da an baɗin can yayi shi aka yi a jihar Kano iri ɗaya ne, ka gani, ina so in tabbatar maka, ko ka je Supreme Court ko kar ka je Supreme Court, ko su jira mu a can ko kar su jira mu a can, ƙofar tuba an riga an rufe ta.
Ma iya cewa jiya baya ba tsohuwa ta ga kuɗin zance.
An gama.
Idan aka kalle ka, musamman ma a kwanakin baya, baka kaka kumari ba. Yanzu kana ƙiba abin burgewa, kana murmushi da nishaɗi da sakin fuska cikin fara'a da raha babu hararawa. Menene sirrin?
Wallahi da ka samu Musa Ilyas Kwankwaso, kana haɗuwa da Musa Ilyas Kwankwaso kaga aro abu iri ɗaya ne. Abubuwa guda biyu. Tun da aka fara magana shari'ar nan, ai muna zuwa da aka zuba wani falsafa muka gani, shikenan na ce Musa alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Wato an daina shan magani jiki ya samu An daina shan magani jiki ya samu sauƙi.
Nasara ta tabbata. An gama An gama. Ai magungunan da ake bamu, ƙwayan nan, ai da aka tashi Allah ya sa shi ta Musa, ƙwayan ba ƙwayar da suke tunani ba ce. Eh, ƙwaya ce mai gina garkuwar jiki. Musa yana fara sha, ina sha, shikenan sai muka dawo wasai, fuskan mu wasai, jikin mu wasai. Sannan ga shari'ar Musa, cikin ikon Allah yaro ya tafi.
Me hujja?
Yawa, yaro bai bar aiki ba. Yaro ga takarda nan, bai bar aiki ba. Yaro ya ci kuɗin albashin wata 3, bai bar aiki ba.
Ya ce fa kuɗaɗen can da ake zargi na albashi ya karɓa.
Eh, kuma yau Karewa mutumin da ya zo gaban mai shari'a ya tabbatar mata shi bai bar aiki ba, wa yake?
Kwarai ya karɓa, amma ya maida.
Ai Kabiru Musa, ka kira shi, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso.
Ko ana
Duk na ji yaron wai ya shiga daidai yana cewa yana yayi takara da babana. To yayi takara da babanka, kai ma zai kada kai, ya kada babanka zai kada.
Anya da gaske inda zai tafi a kwanan nan fa ya raban abin alheri.
Yo ai wannan ma ya taka sawun ɓarawo ne.
Kamayya.
Ahab, kayan wani ne.
Ai yaushe aka fara aikin majalisan? Ai na zauna a majalisa, na yi aiki tare da ni da Alhassan Ado Doguwa, ko ka manta? Sai ne ni. Ka je ka tambayi tsohon dan majalisa wanda ya sauka, wai ya aka yi ne akan wannan kayan empowerment din, ta yaya aka haɗu?
Wani ɗaurin surkulle ne.
To wannan surkulle ce, ka je za su fito da abin nan. Amma Musa kana zaune, Musa zai zo ya karɓi kujerarsa cikin ikon Allah. Za a yi shari'an nan cikin ikon Allah, Musa zai samu nasara. Abinda muke da buƙata, dukkanin masu wato wanda suke tare da mu kuma suke mana fatan alheri, su yi mana addu'a akan shari'ar Gawuna Garo, Musa Ilyasu Kwankwaso. Cikin ikon Allah mun gama da wannan in Allah yadda.
A iya cewa kun yi tsotsayin takaba auren mai jinya.
Na'am.
Kuma kun yi ɗiban gonar rani. Mu ƙara kallon waccan hujja da kuke cewa iri ɗaya ce da wancan sanata na Adamawa. Inda haka ne, me yasa kuka cross appeal, wato appeal kan appeal?
To wannan ba na son in dinga faɗan sirrinmu. Wani lokacin ka san waɗannan mutanen sun iya hawa kan bishiyar mangwaro. Eh, ko ba zai faɗo ba, to wallahi za su biyo shi, su fa suke yi.
To.
Eh, ƙwarai da gaske. Ka san Kai tun da kai ka ɗan zauna a karkara, ni ma na ɗan zauna a karkara.
Ko da suka babu ruwansu.
Ai ta mangwaron ka san akwai nunanne, akwai ɗanye ko?
Akwai nuna.
Akwai wanda bulbuli ya ci.
Akwai yamishi.
To idan wannan wanda bulbuli ya ci din, wani lokacin wajen tsabar, saboda tsabar rashin basira, wai sai ka kama shi ka ce wai a jiki zaka ɗafe ka tsinko.
Cin bulbuli.
Kaga ko ai ƙasa za ku ko? To kana ba su wannan sirrin cross checking, su sun san dalili. Ai na ji suna ta bayani suna cewa ai irin wannan su ma suka yi. Mu ba iri ɗaya ba ne. Mun gode, shari'a ta yi mana kyau, domin wancan dama da wannan ƙofar da aka bamu, muna kallo muka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Wata ƙofa kenan da
Wata ƙofa ce mai kyau. Ai shari'ar da aka zo, ka san a ka'ida jam'iyya ba ta da ruwa da tsaki, ko in ce duk abin da ɗan takara zai iya yi a jam'iyya, wannan ruwan jam'iyya ce. Amma kuma akwai ka'idoji na ka shiga cikin jam'iyyar. Idan wannan ka'idojin baka cika su ba wajen shiga, ko ka makara, ko an gama primary election, ko waye ka tafi a makare, wannan kuma doka ta shari'a tana nan za ta kamo nan gun ta riƙe. Can mun ban jam'iyya yana bibi ko me aka yi daidai ne, amma nan har ta tashi shari'an ta yi, amma fa Abba bai cika dokoki na yadda zai tsaya takarar ba, bai cika dokoki na shiga takarar ba. Saboda haka nan muka kama, kuma za ka ga me zai faru. Duka biyu ne, ƙuri'a ta sata gata mai shari'a za ta ce a tsame, ana tsamewa sai ka ga ƙuri'a 800,000 ko da ɗan wani abu, shikenan. Sannan kuma can ai dukan ya aka yi ka zama, ya aka yi ka shiga, ita ma duka. A to kuma dama haka ya kamata. Da menene, kaga suna zama a gidan gwamnatin ne, ba dai su je su yi biki ba su fita.
Duk bukukuwan da suke raba kayan abin kayan abinci da raba kuɗaɗe ga 'yan BESDA da ake ganin cewar gwamnatin ku ce ta ɗauka, gashi nan yanzu ta ce za ta tantance su, za a tabbatar da su a matsayin ma'aikata na dindindin.
A cashe, a yi wani ba komi. Ali, shure-shure baya hana mutuwa. Duk wannan kalmar da ake faɗa zance ne. BESDA ba kayansu ba ne, kaya ne daga ƙasashen waje, kayan Turawa ne BESDA. Sannan duk wani abin da Abba yake cewa yana yi a wannan gidan gwamnatin a yau, ka je ka tambayi mutanen Kano, dan Kwankwasiyan ma wani bai san ana yi ba. Ba ma kai individual ko kai dan jarida kana da haƙƙi abin da ake raba a Kano a baka, kai ba dan siyasa ba ne. Amma ina so in gaya maka, naira biliyan 2 da gwamnatin tarayya ta bayar, gaya mun su waye 'yan kwangilan kawo kayan, kuma daga ina aka kawo su, kayan abincin a ina aka zube su da aka kawo. Duk wannan kalmar kabarta, binciken yana zuwa. Allah Ubangiji ka sa Gawuna ni zai kafa ma ciyaman na binciken wannan kayan abincin. Ƙwarai da gaske kuwa.
To ga lokaci ya zo ƙarshe, a cikin minti 1 me za ka bayyana wa al'umma dangane da sauran shari'u da ya rage da kuma ita wannan shari'a taku da aka ɗauka ƙara?
To na farko dai kowa ya tafi kuma ya gode wa Allah. Wannan shari'a ta Ambo ta buɗe maka ƙofar gwamnan ka ya to cikin ikon Allah. Da mun so ma ba dan dai shari'a ta zama dole ba, da sai mu ce wallahi talla ba sai an yi shari'an nan ba, kawai a sanar da mu mu tafi gidan gwamnati. Dalili ga hujjar ga komi iri ɗaya. Amma dan su tabbatar da cewa abin da suka yi sun yi wani abu ne wanda ba Allah a cikinsa, abu ne na sata, abu ne na ƙarya. To don haka za a yi shari'an in sun tabbata sun gani, daga nan kaga zance ya ƙare. Ina kira ga al'ummar jihar Kano su yi mana fatan alheri, kuma ya kamata mutane mu fito mu faɗawa duniya gaskiya. Duk abin da muke gani, akwai abubuwa da ake yi wanda kowa ya san cewa a jihar Kano nan ba daidai ake yin sa ba.
Al'umma suna cikin takura, al'umma suna cikin wahala. Al'umma ba wai jam'iyyar NNPP ne da Kwankwasiya kawai ake ba kuɗi ba. A taɓa samun kuɗi na grant irin na 'yan watannin nan da Abba ya zo ba. Grant, muna Abuja, mun san me ake bayarwa, mun san me Tinubu yake bayarwa. Amma ina so in gaya maka cewa wai a wayi gari a ce maka babu ruwan sha, an yi flashing da ruwan sha, an gaya wa mutane, wai har a wayi gari a ce wai ana ƙoƙarin aje a ciyo bashi a filinte. Wannan wani irin rayuwa ce? Ba wanda za a ɗauki kuɗin mu aje a yi shari'a, babu. Mun kafa mun tsare a Abujan, wallahi ba yadda za ka yi ka ɗauki biliyoyi ka je ka ce za ka yi shari'ar gwamna bayan ka ɗebi ƙuri'an ka zuba ta ta sata ce, kuma ka ce wai da ita za ka je ka ɗibi kuɗin mu ka biya, wai kuma daga ƙarshe a zo a baka gwamnati. Kai ma ka san hira kake yi. Da haka ina kira ga mutane a yi addu'a, mu haɗu ga baki ɗaya mu yi addu'a. Amma gwamnati, abin da ake yi a wannan ɗan tsakanin wata ɗaya, wata 2, wata kusan ukun nan da suke so za su tafi, ba daidai ba ne. Ba abin da ake yin sa don taimaka al'ummar Kano. Babu, Mala Ali, babu ruwa. Yau gashi nan an ce 'yan NEPA suna yajin aiki kwana nawa ba wuta. Me Kano ta yi? Idan wani gwamnatin ne da yanzu ta shiga ta fita akan jihar Kano, a samu a ce an samu nasara, a ba su haƙuri, wani abu suke nema, gwamnati ma ta kira ta ba su ɗan gudunmawa, ta ce a zo a ci gaba, amma babu.
To, kakakin jam'iyyar APC.
Saboda haka Dukkanin al'ummar Kano, ku ci gaba da yi mana addu'a. Shari'o'in mu sun taso, gashi nan za a fara, duk da ana ta surutu ana cewa wai shari'ar gwamna an fara. Ana yawo da wani tsohon bidiyo na wanda muka je appeal ni da Musa Ilyasu Kwankwaso. Ina so in ga al'ummar Kano, wannan tsohon bidiyo ne, ba a fara shari'a ba, ba a fara shari'ar gwamna ba, ba a fara shari'ar Musa Ilyasu Kwankwaso ba, ba a fara shari'ar kowa ba. Za a fara shari'u na 'yan majalisun tarayya na appeal nan gaba kaɗan a cikin wannan makon, kuma shi ma za mu sanar lokacin da muka je kotun, za mu yi bayanai, 'yan jaridu za su watso, za a gani. Amma shari'ar gwamna ba a sa rananta ba, ba a fara ba. Kar wani mutum ya dinga ɗaukar labari yana zuwa yana faɗan abin da ba gaskiya ba. Wannan ba gaskiya ba.
To muna